Kallon mu, barkamu da sake saurara da ku a cikin wani sabon shirin na Abincinmu Maganin. Kamar kullum, ni ne mai gabatar da wannan shirin, sunana Tijjani Shehu Yahaya. Kamar yadda muka saba, kowane sati mukan kawo muku bayani akan kayan abinci da muke amfani da shi a gida, wanda muke amfani da shi yau da gobe, kuma yana da amfani a jikinmu ga lafiyarmu, wanda muke kawo muku masani ko ƙwararre akan harkar kayan abinci wanda zai mana bayani akan wannan kayan abinci da za a yi magana akan shi. Kamar yau za mu yi magana ne akan zuma, wadda gata kuna ganin ta a gabanmu, wanda mun ɗauko muku wani ƙwararren masani akan kayan abinci wanda zai gaya mana amfanin zuma ga lafiyar ɗan adam. To kafin mu fara cikin shirin namu, kafin mu shiga cikin shirin namu, masu kallon mu, a biyo mu kaɗan ku ga kaɗan daga cikin bayani akan zuma.
Abincin mu maganin mu shine zai kare lafiyar mu. Idan mun ci za mu ƙaru, shine zai gyara rayuwar mu.
Ƙudan zuma. Masana tarihi sun ce ƙudan zuma suna da ire-irensu da dama a duniya, kuma masana tarihi sun ce ƙudan zuma sun samo asali ne daga ƙasashen Asiya. Wannan ne ya nuni da cewa ƙudan zuma sun watsu a cikin kusan ko'ina na duniya, wanda masana tarihi suka ce kusan sama da shekara 300,000 da suka wuce. Dangin ƙudan zuma da aka fi sani shine mai suna Apis mellifera, wanda ake kira da Turanci, wanda masana suka ce su ne dangin zuma da ke ba da ruwan zuma mai zaƙi da kuma saƙa ta totuwar zuma mai kyau, wanda masana suka ce sun samo asali ne da kudancin ƙasashen Asia da ƙasar Philippines. Ƙudan zuma na jinsin Mellifera ya isa ƙasar Amurka lokacin zuwan Turawa a shekara ta 1622. Masana sun ce ƙudan zuman Afirka, wanda aka fi kira da Africanized bee da Turanci, sun fi kowane jinsin zuma faɗa ko harbi, wanda suka yi masa laƙabi da killer bees, wanda har kisa suka yi, kuma ba su da wadatar ruwan zuma sosai a jikinsu. Ƙudan zuma suna da haɗin kai sosai, sukan yi rayuwa a tare ko a cure guri ɗaya, wanda suke bin sarauniyarsu ta mace, wadda kusan dubbannan zuma suke goya mata baya ko suke binta a baya, wanda ake kiransu da mazajen zuma. Zuma suna da kashi-kashi na rayuwa wajen taimakawa kansu, wanda suna da wanda suke gine-gine, suke kula da lafiyar sarauniyarsu, suke abubuwa da dama wanda suke yi a lokaci ɗaya a guri ɗaya a inda suke. Ƙudan zuma suna samun abincinsu ne daga tsirrai ko fulawoyi, wanda daga cikinsa ne suke samun ruwan da suke yin saƙa da shi ko suke yi na ruwan zuma, wanda ɗan adam yake amfani da shi, wanda ake amfani da ruwan ko totuwar ta hanyoyi daban-daban na yin kayan abinci ko na yin magunguna wanda yake amfana jikin ɗan adam. Wanda a cikin wannan shirin na Abincinmu Maganinmu za ku ji yadda zuma ta zama abincinmu kuma maganinmu. Masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin wannan shiri na Abincinmu Maganinmu. Kamar kullum yadda kuka saba dai, kun ga ɗan kaɗan daga cikin bayani akan zuma da wasu abubuwa da ta kunsa wanda suke da amfani ga jikin ɗan adam. To kamar yadda muka saba, yau ma muna tare da babban baƙonmu wanda shi zai mana bayani akan amfanin zuma ga jikin ɗan adam ko kuma wani irin taimako ma take wa mutum. To kamar yadda muka saba, yau muna tare da baƙonmu.
Assalamu alaikum. A kullum dai ina na matsayin na Nazir Ahmad Muhammad Sharifai, ma'aikaci a asibitin koya na Malam Aminu Kano, ɓangaren girke-girken abinci marasa lafiya har ma da masu lafiyar.
To masu kallon mu, kun ji dai sunan bakon nan wanda an saba ganin sa a cikin wannan shirin. Ma Naziru, barka da zuwa cikin wannan shirin na Abincin Mu Maganin To kamar yadda muka saba, ma Naziru zai fara mana bayani akan amfanin zuma ko meye ma zuma, wanda na san da yawa daga cikin masu kallon mu sun san zuma, amma wasu ba san abubuwan da yawa da ta kunsa ba.
Mu. Barkan mu dai.
To ma Naziru, bismillah.
Assalamu alaikum. A yau muna da ɗauke da wani muhimmin abu na abinci wanda kusan sama da shekaru 1000 ake amfani da shi a duniya gabaki ɗaya, kuma tun a wancan lokacin masu ma sun ka ɗauke shi a matsayin magani da kuma wasu abubuwan na wanda yake taimakawa rayuwar ɗan adam a rayuwarsa ta yau da kullum. Kusan kuma yana da kyau a ce ita wannan zuma ɗin da muke magana ya zama kusan kowane ɗakin girki na magidanta ko na gida a ce akwai ta, saboda matuƙar muhimmancinta. To abinda muke fara magana, ita dai zuma kuna kallon ta haka, gashi dai wani ruwa ne, za ka ji ana cewa ma abu ruwan zuma. To ba mu san dai ya za mu ce kalar ba. To ita dai kalar ta ita kanta mu ma da Hausa haka muke cewa kalar ruwan zuma.
Kamar dai kalar riga.
Kamar kalar riga ta haka. Za ka same Ta wata ta yi duhu, wata kuma ta yi haske. Yawanci wacce ta yi duhun ya danganta da irin zumar da ta fitar da ta yi saƙar ita wannan zuma, sannan kuma da daɗewar da ta yi. Sannan wacce kuma ta yi hasken ita ma ya danganta haka. To ita dai tana samuwa ne ta daga jikin wasu ƙwarika da suke hawa daga kan wannan fure zuwa wannan fure, suna ɗebo abubuwan da suke da zaƙi su zo su dinga kasiyarwa, suna saƙawa har su samar da ita wannan aba da take da matuƙar muhimmanci a rayuwarmu. Saboda daɗewar zuma, hatta ba tun zamanin Sarki Suleiman, Annabi Suleiman kenan, yake cewa da ɗan shi, yake cewa, "Ya ɗana, ka ci daga zuma domin tana da matuƙar amfani a cikin jiki." Sannan kuma abubuwa da dama sun zo zamanin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a cikin an yi maganar zuma a cikin Alƙur'ani ma, hatta akwai ayar ma da ta yi magana ta zuma ce gabaki ɗayanta. To kaga wannan ba abar da za mu yarba ce, ya kamata mutane su biyo mu a hankula su saurari musu bayani kaɗan daga cikin abin da Allah ya sanar da ni na daga irin taimakon da take wa ɗan adam a jiki. Da farko mu fara ɗauka kamar misali waɗanda suke fama da ciwon ciki. Za ga dai zuma ga tana da zaƙi kuma magani ce, tana maganin ciwon ciki sosai da sosai. Ba don komai ba, tana kashe duk wasu irin ƙwayoyin cuta irin na bacteria waɗanda suke cutarwa a cikin mutum. Don haka tana taimakawa waɗanda suke fama da ciwon ciki. Saboda ita zuma idan ta zo akwai wani sinadari na enzyme da take saka wanda ake kiran shi hydrogen peroxide, wanda shi kuma wannan hydrogen peroxide ɗin nan yana kashe duk wata bacteria wacce take ba ta da amfani. Kwatankwacin abin da muku misali shi wani hydrogen peroxide shine wani magani da Turawa ake amfani da shi ake wanke ciwo da shi. Idan ana wanke ciwo da shi za ga yana kumfa, ba da wani abu ake wankewa ba, domin a ɗauke datti da ƙwayoyin cututtukan da za su iya sa ciwon ya ƙi warkewa da wuri ko kuma haifar da wata illa. Shi sa ake wankewa da irin wannan. To ita zuma tana samar da wannan sinadarin, don haka tana taimakawa sosai wajen maganin bacteria. To banda wannan kuma, kamar ga wanda suke fama da ciwon nan na daji, a ciwon ulcer, shine za mu ce mishi da wasu Gyamban ciki.
Kamar gyamban ciki.
To idan mutum yana da fama da wannan ciwon na gyamban ciki, idan yana amfani da zuma shi ma zai samu sauƙi sosai, don tana taimakawa waɗanda suke fama da irin wannan yanayi na gyamban ciki. Banda kuma masu gyamban ciki kuma, idan muka ɗauki ita zuma ɗin nan za mu ce ai ga zuma tana da zaƙi, kuma an ce masu ciwon shuga ma za su iya amfani da ita domin tana taimaka musu sosai wajen yanda za ka ga sukarin su yana yin, tana daidaita shuga ɗin da yake jikinsu. Gaskiya ta sha bamban da farin sukari da kuma irin sukari na zamani, irin sukarin ɗin nan da ake samarwa. Za ga akwai bambanci sosai tsakanin zuma da wannan, saboda ita zuma tana da sinadarin glucose da fructose duka gabaki ɗaya, waɗannan sinadaran guda biyu a ciki. Kuma sannan ba za in za kana so kai amfani da ita kamar ga wanda suke fama da ciwon suga, ba za su yi amfani da ita su haɗa har da wannan totuwar da suke gani. Wannan gata ita saƙa ta zuma gata, misali mutum zai ji yana tauna ta, in yana tauna zai ji kamar cingan, kuma sannan za ta samu masa da abin da yake buƙata. To duk da wannan bayani dai da muke na zuma, kuma ba mun ce wai mutum ya samu zuma ba ne ya ta haƙa, ya ta haƙa, ya ta sha, ya ta sha, a'a, ya kamata mutum ya dinga daidaita yanayin yadda zai sha ta, saboda idan ka sha ta da yawa za ta iya sa shuga, ya danganta da irin ƙwarukan da suka samar da zuma. Ya akwai wanda suke da high hypoglycemic, a irin kamar wani sinadari wanda yake saukar da shuga. In ka sha zai iya zama shugan ka yi ƙasa, kuma zai iya zama i sama. To don haka in mutum yana da buƙata sai mutum ya sha ta daidai kamar yadda kuma cikin cokali ɗaya da safe ya wadatar, ba sai ka sa ta a gaba kana ta haƙarta ba. Kamar da daddare, kamar a ce kullum mutum zai sha cikin cokali ɗaya ma ya ishe shi, ya wadatar da shi a bisa ga lafiya da yake nema. To kuma in ka ɗauko maganar ido, ɓangaren ido haka, tana sosai, tana ƙwara ƙwarin ido ita zuma ɗin nan yanda ya kamata. Sannan tana magani irin magani wajen irin masu fama da ciwon in mutum ya zo fitsari haka ya akwai matsala a urinary tract ɗin shi, a wajen fitsarin shi akwai matsala. To idan mutum yana amfani da zuma zai samu sauƙi wannan. Sannan kuma ana magani da ita Ana sarrafa ta a yi magani da ita kamar waɗanda suka samu rashin ƙarfin gaba haka. Zuma tana ƙara ƙarfin gaban namiji. Kuma sannan banda wannan, kamar idan mutum yana son wani magani ne wanda ake sa shi a jiki, ake so ya shiga cikin jiki yanda ya kamata. To ita zuma tana da wani sirri, idan ka shafa ta a jikinka ba za ta tsaya iya nan ba, za ta shiga ne har ciki, har za ta ratsa har nama. Don haka idan mutum yana da ko wani magani ko irin su metol haka, irin masu man nan masu zafi, kana so shiga cikin jikinka, idan ka haɗa da zuma sai ya shiga jikinka. Ko kuma kana da wani garin magani ne wanda kake so zai maka wani magani daban, idan ka haɗa da zuma zai ɗauki wannan maganin ya taimaka maka wajen inda zai ratsa ya shiga cikin jikinka yanda ya kamata. Sannan banda wannan maganar ita wannan ɗin da muka yi magana na kamar ya ratsa cikin jiki ya shiga ɗin nan, sannan zuma ɗin nan tana da tasiri sosai ga waɗanda irin idan suka ƙone haka, za a sa zuma tana maganin wannan ƙuna, don duk wani ƙwayoyin cuta na bacteria ɗin da ba a buƙata duka za ta kashe su. Sannan idan mutum ma in ciwo ya ji, rauni ya ji, shi ma idan aka wanke wajen aka gyara aka shafa zuma, shi ma tana warkar da shi wannan ciwon yanda ya kamata. Sannan tana taimaka mana wajen narka abinci, tana fitar da wani sinadari na probiotic, wasu ƙananan halittu ne na bacteria, su kuma wanda duk abincin da muke ci da muke gani ko kuma a inda rayuwar jikin ɗan adam take, abubuwa suke tasarrafi, dole akwai ƙwayoyin cutar da suke, su kuma suna da matuƙar muhimmanci a jikinmu. To ita zuma tana fitar da irin wannan ƙwayoyin cutar wanda su kuma suna da amfani a cikin jiki, wanda idan ka ɗauki wannan kamar wajen narkar abinci da shauransu, akwai ƙwayoyin halitta irin nasu bacteria wanda suke taimakawa sosai wajen su ga cewa sun narkar da abincin, sannan ka samu sauƙi wajen idan za ka yi kamar bayan gari ko kuma wasu abubuwa. To waɗannan ƙwayoyin halitta ita zuma tana fitar da su. Don haka mutum ba zai ci abinci ba cikin sai irin ƙabe-ƙabe ɗin nan, ya ci abincin bai narke ba, kuma a mutum ka zo yana fama yana cewa inda na ci abinci haka nake kasarwa. To idan mutum yana fama da irin wannan abubuwan, to ya jarraba yin amfani da zuma ya gani. Insha Allah za ga idan ya ci abincin zai dinga samun abinci yana narkewa. Dan akwai wanda suke fama da irin wannan, za ga mutum ya ci abinci, ya ci inda ya ci abincin haka yake fitar da shi. To ya gwada amfani da zuma, tana taimakawa sosai wajen narkar da abinci da shawararkin su. Waɗannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da zuma take yi kamar na ɓangaren magani. Sannan ga waɗanda suke amfani da suke yin irin motsa jiki haka, ko a zamanin da a wajen samun kuzari sosai na jiki ga irin wanda suke wasannin gudu da shawararrakinsu, za ga ana ba su zuma su sha. Kuma har yanzu ma idan ka ɗauki zuma ka yi amfani da kamar ka sha kamar cikin cokali ɗaya, cikin cokali biyu, a irin wannan yanayin za ta ƙara maka kuzari sosai a jikinka, wanda za ka samu za ka yi wannan motsa jikin ba tare da ka gaji da wuri ba, yanda kuma ka ga ya sha bambanci da wanda za su je su sha ƙwaya. Wannan magani ne, kuma sannan ba zai cutar da kai ba, kuma sannan zai baka kuzarin da kake buƙata na wannan motsa jikin da za ka yi a wannan lokacin.
Ma Naziru, ina da tambaya da nake son maka. Kamar a lokacin da kai mana bayani ɗazu, ka yi magana akan cewa akwai wasu hanyoyi da ake bi a sarrafa su. Kuma to in wannan an sarrafa ɗin, mutum yana da iya matsayin ko kuma matakin da zai iya amfani da ita, ko kuma daidai gwargwadon yadda ya kamata ya amfani da ita?
Eh, shine nake so kamar ka ga misali wani daga cikin irin amfaninta wanda kamar waɗanda suke fama da irin tari haka ko irin maƙaƙin maƙogwaro haka, kaga za ka ce mutum ya lasa. To kaga ai ba za mutum ba zai gane ya lasa ba, sai amfani da ƙaramin cokali na shayi ɗin nan da safe idan ya sha wannan, sannan da daddare ma ya amfani da shi, idan yana da ikon da zai amfani da shi da rana a ce sau uku ya amfani da shi. To kaga ai mutum bai sha yawan da za ta zama masa wani abu ba. Sannan haka ga waɗanda suke da ciwo haka, irin suka ji ciwo ko suka ƙone, ita ma zuma za su shafa ta ne, ba wai don kwamɓala ta, za su shafa ta ta rufe iya ciwon har su lokacin da, amma sai sun tabbatar sun wanke wajen, sun fitar da dattin, sannan su shafa ta. Kuma mutum ya kiyaye da irin ƙwarukan da za su iya zuwa su bi wannan, mutum ya kiyaye da su. Duk da dai ita kanta akan kanta, idan ma irin bacteria ɗin ta hau, ita zuma tana maganin ta ga cewa ta kawar da ita irin wannan ƙwayar cutar wanda ido baya gani.
Saboda wannan sinadarin na hydrogen peroxide ɗin da ita enzymes ɗin na zuma suke fitarwa.
To wata tambaya kuma shine, ka san ana cewa Hausawa na yin wata karin magana, suna cewa da tsohuwar zuma ake magani.
Da tsohuwar zuma ake magani.
To me bambancin tsohuwar zuman nan da sabuwar zuman nan?
Mu dai gaskiya a bisa bincike yanzu da ake magana, yawanci gaskiya an fi so mutum ya amfani da zuma da take organic, mutum sabuwa wadda take fresh aka yi ta. Ita kuma tsohuwa, ita kuma tana da wani sinadarin wanda ya fi tasiri a jikinta akan tsohuwar, irin kamar irin su flavonoids haka da take cikin wacce ta ɗan daɗe ɗin, wacce ta yi duhu, wanda su kuma wannan sinadaran su ne suke hana tasirin irin ciwon daji a girma da shauransu a cikin jiki da kuma hanyoyin jini gabaki ɗaya. Duka suna kashe irin waɗannan ƙwayoyin cututtukan wanda suke marasa amfani ne, wanda za su je su taru har su haifar maka da ciwo irin na daji ɗin nan. Don haka ita kuma sabuwar zuma za a ga cewa za a ganta yawanci tana da haske. Ba ka in ka kula waɗannan zuma guda biyu, za a ga wannan baƙa da wannan ta yi baƙi. Kaga wannan da gani ka san ta kwana biyu akan wannan farar saƙa. Mu Hausa muna cewa farar saƙa da baƙar saƙa. Yawanci idan ta kwana biyu ita zuman akan kanta za ga tana canza, tana yin duhu. Sannan wannan kuma sannan akwai wani abu ɗaya da har yanzu ya kamata mu dinga lura da shi, shine ita fa zuma ba a ce ka ba yaron da ike daga wata ɗaya na daga haihuwarsa zuwa shekara 1 ba, ba a bayarwa. Wasu za a ga suna cewa za a bayar saboda magani, a'a, saboda ƙwayoyin halittun jikinsu ba su yi ƙwarin da za su karɓi irin sinadaran da ita zuma take fitarwa ba, saboda tana fitar da sama da sinadari 6,000 a jikinta ita kaɗai zuman nan. To kaga wasu ka sai ka sa wa yaro ya dinga tsotsa wai saboda yana kuka har ya bacci, ko kuma a sa masa a cikin abinci.
To kamar na ga wasu matan in sun haihu za ka ga ma suna ƙoƙarin su nemo ita zuma wajen lasawa yara, ka ce akwai matsala ke?
Gaskiya da akwai matsala, don a bisa irin binciken da na yi na duba na gani, don sun yi magana sosai ma akan wannan ɗin, suke cewa bai kamata a bawa yara infant ba, 'yan ƙanana wanda suke daga wata 1 zuwa shekara 1, saboda ba ta daidai da yanayin yadda jikinsu yake da buƙata ba. Sannan har ga manya kuma akwai wani yanayi da za ka gani cewa bai kamata mu ma mu amfani da zuma ba, shine kamar a dafa zuma ɗin. Idan aka dafa ta ɗin nan ta dahu ɗin nan, idan mutum ya sha ta, tana da wahalar narkewa a ciki, saboda tana yin ƙarfi da ta zama kamar gilu. In mutum ya san gilu, wani gam ne yana nan wanda idan ka sa shi a hannunka kamar ne in baka wasa ba ma sai dai ka bayo da fatarka. To don haka ita ma zumar za ka samu cewa idan ta wannan ɗin, idan ta dahu sosai, ba a so mutum ya yi amfani da ita, saboda wajen narkewa tana da wahalar narkewa a ciki.
To kamar wasu ai suna ga kamar suna yawan dafa zumar ai amfani da ita, ka ce shi ma kansa wannan dafa akwai matsala kenan.
Akwai matsala in dai ta kai wannan certain degree ɗin da muke magana, kamar degree ɗin zai kai wajen 100 108 na ma'aunin Fahrenheit na degree, in ya kai wannan nauyin.
Kamar ya wuce tafasasshen ruwan zafi ma kenan.
Anyway, bai ma kai ma tafasasshen ruwan zafi ba, saboda 108 degree Fahrenheit ne.
Ok, bai kai ba kenan.
Shi kuma kaga tafasasshen ruwan zafi is 100 degree centigrade ne. Shi kuma Fahrenheit nauyin zafin shi bai kai na centigrade ba. To wannan shine abin da yake akwai.
To a tambaya ta ta gaba shine, ita zuma an ce takan yi shekaru wajen ajiye ta, ba ta da matsala kenan wajen ajiya, ko ba ta da wata hanyoyi na ajiye ta?
Ita ba ta da matsala na ajiya in dai za ka ajiye ta ya zama seal is intact, kuma inda ƙwari ba za su samu su shiga cikinta ba, inda ƙwari ba za su samu su shiga cikinta ba har su samu irin su shazumama, irin su kiyasai da shauran irin waɗannan ƙwaruka, inda ba za su shiga cikinta ba. Inda za ka mai da ita ka ɗaure ta ka rufe ta. Amma dai kamar yadda muka faɗa, ga gaskiya in dai mutum yana buƙatar amfanin ta yadda ya kamata, yin amfani da sabuwar zuma ya fi yin amfani da wacce ta daɗe ɗin.
Sabuwar da ya kama ku yadda kuke bayani cewa mutum da ya fi amfani da sabuwar akan tsohuwar zuma da ta daɗe.
Da sabuwar ba akan wacce tsohuwar wacce ta daɗe ba.
Tunda kamar da suka yi magana akan cewa ita wannan tsohuwar kuma tana ɗauke da wasu sinadarai.
Eh, tana da irin na su flavonoids ɗin da waɗannan sinadaran, su kuma suna taimakawa sosai. Ita ma sabuwar ai tana da wannan sinadaran, sai dai wanda yake wancan na cikin tsohuwar ya fi na sabuwar yawa ne.
To amma ni a gani na kenan amfani da tsohuwar kamar zai fi, tunda ko da yake ku ne dai masana.
A ba a ce bai fi ba, Amma abin da muke magana, kaga kamar muna maganar kamar irin su ciwo ne, mutum ya je yana so ciwon ciki ne, ulcer ne, gashi dai an faɗi abubuwa da yawa. Sannan ita kuma wannan ya danganta, ita kanta zuman ma fa kala kala ce, tana nan barkatai kalolinsu. Akwai wacce za ka samu kawai fulawa guda ɗaya ita wannan zumar ta je ta yi saƙarta da ta yi amfani da ita. Wata kuma za ka samu ta je wannan fulawa ta ɗebo zaƙin wancan fulawa, ta je wancan furen ta ɗebo, ta je wancan, za ga su
Tunda ita dai yawo take ɗebo sinadaran da da za ta haɗa ta zo ta ba da
take ɗebo sinadaran ta zo ta ba da zumar. To kaga ai ita kanta zumar ma kala kala ce.
Kamar yana ga kama akwai wanda na ga ana cewa akwai zuma ta yanki kaza, zuma ta yanki kaza, to ya danganta da irin tsirannin da suke wannan ɓangaren.
Sosai ma kuwa, ya danganta. Akwai irin su buckwheat, ga su nan, su blueberry suna nan da dama. Yawanci mu da Hausa ni dai ban dai zo kai ba, ko kuma ban zo kan da zan iya cewa wannan ita ce kaza, wannan ita ce kaza ba, amma dai da Turanci duka ga sunayensu na zaka samu kala kala.
To yanzu kamar yadda kake mana wannan bayani, wace shawara kuma zaka ba mutane game da tsaftar ita kanta, da abincinmu ne kuma an ce maganinmu ne? To kaga akwai hanyoyi da ya kamata da a ce mutum ya kula da su, wanda ko da ta amfani da ita, kaga na ga dai kuda yana sauka a kai, to shi ma kuma kaga zai iya ƙara wani abu. To wani irin shawarwari zaka ga mutane na wajen ajiye ta?
Amma ai shawara ba za ta wuce mutum ya tsaftace wajensa ba, ya zama cewa kuma abin da za ka yi amfani da ita da abin da kuma za ka ɗebo ka sha ya zama shi ma yana da tsafta ɗin yadda ya kamata. Duk waɗannan abubuwan ya kamata mu kiyaye da su. Sannan kuma mutum ya san inda zai ajiye ta, inda ƙwari ba za su hau ba da shawararkinsu. Kuma sai a kula wajen yin amfani da ita, kada a sa ta a gaba a ta amfani da ita ta haɓaka, kamar a rana mutum ya shanye ce wannan kofin ya ce ai an ce masa magani ce. A'a, ba haka ba ne.
To ma Naziru, lokaci dai yayi halin nasa, kuma na ga ana ba mu alama cewa lokacin ya kusa. To a gurguje, me zaka iya cewa a ƙarshe dai kafin mu rufe shirin?
Abin da zai zan ƙara gaya mutane da a ƙarshe, mutane su riƙi zuman nan, tana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai. Kuma sannan tana rigakafin magunguna da yawa, kuma ita kanta akan kanta
tana rigakafin cututtuka.
Tana rigakafin cututtuka kamar kuma Tana da magunguna sosai wanda take yi ba rigakafin magunguna kamar irin na su ciwon daji din da muke magana.
Tana da magunguna kenan. Kansa kenan.
Na kansa ba. Sannan kuma magunguna su ne irin kamar su ciwon ulcer, su ciwon tari da ciwon maƙoƙin makogwaro, da kuma duk wasu irin ciwuka wanda suka danganci irin za ga irin kurajen nan masu ruwa wanda ake mai ganin kamar fungal infection ne da kuma bacterial infections. Duka waɗannan zuma in aka yi amfani da ita tana maganin su. Kuma sannan banda haka tana gyara fatar ɗan adam yadda ya kamata.
Mutum zai iya shafa ta a
Mutum zai iya shafa fuska ma, ana shafa, ana face mask ɗinta, a shafa ta a fuska, sannan a zo a wanke. Saboda na gaya maka dama ita tana shiga har cikin tissue ɗin jikin mutum, take shiga cells ɗin da tissue ɗin ta ratsa. Sannan za ga tana gyara jiki, mutum ya dawo kamar yaro haka dai in mutum ya kwana biyu.
To ma Naziru, mun gode da wannan bayanin da kai mana. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin na abincin mu maganin mu. Sai wani satin Allah ya kai mu wanda za ku ga mu ɗauke da sabon wani kayan abincin da za ku ji bayani a kansa, wanda ma Naziru zai mana, ko kuma ku ga wani bako na musamman da zai zo. A nan nake dasa aya a cikin wannan shirin, nake cewa a huta lafiya.